Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Suleiman Isa Aljazari, wanda an haife ni a wani gari da ake ce ma Tungar Ƙofa da ke ƙarƙashin Zurmi Local Government, Gusau, Zamfara State kenan. Na fara karatuna ne a wata makaranta da ake kira Ahbabu Rasul da ke Birnin Ruwa, Gusau, wanda a nan ne na fara karatu har ya kasance mun sauke sauka tilawatan, ba sauka da hadda ba. To daga bayan nan sai ya kasance kuma ina ji ina da sha'awa na hadda Alƙur'ani, wanda abun yana burge ni idan na ga mutum ya zo yana karatun Alƙur'ani ba tare da mushafi ba. To sai abun ya burge ni, abun ya ban sha'awa. To hakan yasa na shiga haddat Alƙur'ani ɗungurungum a wajen malamai na a wannan makaranta. Akwai daga cikinsu akwai Malam Thalith Suleiman, kuma akwai Malam Thani Ibrahim, sannan kuma akwai Malam Murtaba Sahabi. Waɗannan su ne malaman da na fara karatu a gurinsu. To daga baya kuma sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddare ni da zama a hannun shugaba Malam Sadiq Siddiq, wanda kusan duk karatun da na yi, na yi shi ne a gurinsa, da duk wani abu da shafi Alƙur'ani to kusan a gurin shi na yi. To daga nan kuma har dai zuwa lokacin da aka fara shiga harkar musabaka. Wannan suna malamina shine ya kira ni ko ya naɗa min wannan sunan da kansa. Domin ba zan manta ba asalin wannan sunan, shi gwani Malam Sadiq Siddiq, a lokacin muna karatu a aji, to sai ya kasance kusan zan iya cewa muna gaba-gaba a wurin ɗaliban da suke saurin iya karatu idan ya yi, idan ya yi kuma yanda yake buƙata, yanda yake so. To har ya kai lokacin da aka zo aka yi mana iktibar na jazariya, bayan mun gama, mun yi Tuhfa, mun gama jazariya, mun gama har dai zuwa ƙarshe. To aka zo aka yi iktibar domin a jarraba mu a gani. To kuma cikin yarda Allah da kuma ikonsa ya kasance na ɗan yi abun a zo a gani a wannan lokacin. To shine sai yake cewa, kai, ba zan manta da wannan maganar ba, yake cewa, Malam Suleiman, wato yanda kake da basira haka, ko kuma yanda kake da tunani, ko kuma yanayin salon karatunka yana kama da Aljazari. To shine sai yake cewa, kai, daga yau ma na mai da kai Aljazari. To sai ya kasance wannan sunan tun daga wannan ranar, to sai ya zan kamar ma sunana ya shafe a duniya ma, kamar ba a sani ma da kowane suna in ba wannan sunan ba. Na fuskanci ƙalubale musamman a gurin wasu daga cikin abokaninmu a wancan lokacin. Suna musamman lokacin da muka yi ƙoƙarin shiga hadda, suna ba mu tsoro, suna cewa, kai yanzu baka da hankali, zaka shiga je kai hadda Alƙur'ani, gashi an ce wanda hadda Alƙur'ani ya manta ran alƙiyama zai tashi makaho. To suna ba mu tsoro da irin da wannan ayar da take cikin suratul Taha, da dai abubuwa dai haka da yawa dai da suke faɗa, suke kawowa, wanda tun da su ba za su iya ɗin ba, to sai kuma ɗin ya kasance su ga cewa mun samu kamar du'uf a cikin yin haka. To amma kuma gaskiya hakan bai sa mun samu rauni ba, hakan ma ɗin sai ya ƙara ƙarfafa mu dai saboda muna son abun. Ba za a rasa ba, tabbas wannan haka yake. Kusan kowa za ka samu da gurin da yake ba zai bashi ko yake bashi wahala. Kamar yadda shi ma hakan ya sa na tuna da Malam Sadiq lokacin da yake ba mu labari a cikin aji bayan an gama karatu, yake cewa sumunin da ya fi bashi wahala ko rubu'in da ya fi bashi wahala a cikin Alƙur'ani shine Inna Allah astafa Adama wa Nuhan na cikin suratul Ali Imran, suratul Ali Imran. To ya ce gaskiya wannan rubu'in ya bashi wahala ƙwarai da gaske. To gaskiya ni rubu'in da ko in ce suran da ya fi bani wahala wanda yake na sha wahalan shi har kuka na yi da hawaye na shine suratul Jinni. Suratul Jinni, suran nan ta ban wahala ƙwarai da gaske, wanda Tsawon lokaci duk sanda zan karanta sura ma sai in ji gaba na faɗuwa saboda tsoron da nake ji da sura, saboda wahalar da na sha a wurin suran gaskiya. Alhamdulillahi, an yi musharaka gwargwadon hali. A lokacin na fara musabaka na a jihar Kebbi. A lokacin a can nakan wakilci, na yi hizib 40, 60 a Kebbi State, a local government ɗin a Zuru, wanda na yi masu wannan matakan guda biyu a shekaran 2007 da kuma 2008. To na masu 40 2007, sannan kuma na yi hizib 60 duka a 2008 a wannan lokacin. Wanda a lokacin tare ma muke musabaka da su, akwai Malam Nazir, ƙanin Malam Sarki Siddiq da Mahi, shi ma duka tare muke da su a can, da kuma Malam Hassan da Malam Bashir Huda Huda, duka a lokacin duka tare muke yi da su a can. To daga baya kuma sai kuma na dawo gida, ma'ana a nan Gusau kenan, wanda na fara tafsiri. Na fara ko da na fara a abun nan a Zamfara, tun da dama na yi 60 a wasu wuraren, to na zo na fara musabakar tafsiri a jihar Zamfara, wanda a 2010 na wakilci jihar Zamfara a musabakan tun daga ta ADC, local government har zuwa state, wanda na yi na biyu a musabakan jiha, wanda kuma mun tafi zuwa ga Jigawa State. To bayan nan kuma shekara kuma ta sake dawowa bayan 2010, 2012, wanda shi ma na yi gwarzon shekara a jihar Zamfara, wanda a shekaran da aka yi musabaka kenan a Katsina na ƙasa kenan. Zan manta ba a lokacin da na fara alƙalanci na musabaka, wanda ina ga na fara alƙalancin musabaka a 2014. Aƙalla yanzu da zan samu shekara 9 kenan ina alƙalancin musabaka. To lokacin da aka zo ana neman alƙalai waɗanda za su yi alƙalancin musabaka a Abuja, to sai ya kasance, to amma domin a lokacin akwai wasu kwamiti na farko da suke jagorantar kwamitin musabaka na Abuja. To sai ya kasance an canza kwamiti. Bayan an canza kwamiti, to sai aka kafa wani sabon kwamiti na ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Abdulrahman Azzamfari. To sai suka ce da su kuma nasu tsari suna son alƙalan da za su ɗauka sai wanda ke da ilimi na ƙira'at, kuma sai sun jaraba shi, sun gwada, sun gani kafin su ɗauki alƙali da zai masu alƙalanci a ɓangaren, a ma'ana a wannan ɓangaren na jihar Abuja kenan. To a lokacin ana bincike, ana bincike, kawai sai labari ya zo kaina, sai aka kira ni. Da aka kira ni, aka ce man ana so ne zan je in yi musharaka na interview da za a yi na alƙalanci. Na ce to, na ce ni ɗin? Aka ce eh. Aka ce dama ana neman waɗanda suke da ilimi haka na ƙira'at domin su jagoranci wannan tafiyar. Na ce to, duk da yake na tafi a cikin fargaba, tun da abu ne wanda yake ban taɓa tsammani ba kuma ban kawo shi a rai ba, kwatsam sai gashi ɗin ya zo. To kuma cikin ikon Allah ɗin da yardarsa muka tafi, aka yi mana interview kamar yadda yake adatan. To kuma cikin ikon Allah ɗin Allah ya ba mu nasara, wanda a shekarar da na fara alƙalanci a farko, domin na fara alƙalanci tun daga matakin mu ce ADC zuwa local government har zuwa state duka. To a lokacin shekaran farko na za abun nan da bayan mun gama interview ɗin suka ga cewa eh, ina da abun da suke buƙata, to sai suka bani chief judge na Gwagwalada Local Government a wancan lokacin. Shine shekara na farko da na fara alƙalanci kenan. Akwai abubuwa da yawa. To amma dai gaskiya abu na babban abun da idan na tuna shi a rayuwata, wanda ko damuwa nake cikinta sai in ji damuwata ya yaye, in sanji na samu natsuwa da farin ciki, shine idan na tuna cewa iyayena suna raye, kuma na tuna addu'ar da suke yi da fatan alkhairi a gare ni, to gaskiya babu abun da na fi jin daɗin shi a duniya irin wannan. Abun da idan na tuna shi nakan ji damuwa ko kuma na ɓacin rai haka, Gaskiya irin rarrabuwar kawunan al'umma musulmi a wannan zamanin da ɓangarori daban-daban da muke da su. Shi ta bakin wani wai Ƙur'ani ko ina sauƙi yake da shi, in ji wani malami. Sai dai idan misali idan ba kai ɗin ba, to shi ne ke da wahala a gurinka. To amma kamar ƙira'o'in da suke da wahala kusan ma'arufai ne. Misali, galiban wasu sai ka ji suna cewa Warshu, musamman min tsarikil Azraq, saboda abubuwan ta kumsa na aujuhu da sauransu. To kaga misali idan muka ce idan muka ɗauki ƙira'a Hamza Khalaf kenan, to kaga ita ma tana cikin ruwayan da take ko ruwayan da take tana da ahkam da yawa da kuma wahala ba kamar sauran ruwayoyi ba. Kusan dai za mu iya cewa a dunkule akalla za mu iya samun kamar riwaya uku waɗanda suke da ɗan wahala da suke da yawan ahkam haka saɓanin sauran. Ƙila mu ce Warshu, sai mu ce Susi, sai mu ce kuma Khalaf an Hamza. Babban buri na gaskiya shine bai fi in ga cewa ilimin Alkur'ani ya bazu a duniya, musamman ilimin ƙira'at. Domin a hakikanin gaskiya abin da yake burge ni, ina sha'awa, ina jin daɗi in ga ana karatu da riwayoyi daban-daban waɗanda ba riwayar Hausa wanda aka riga aka sani ba. To gaskiya wannan abun yana burge, to kuma shine babban burina in ga cewa wannan ilimi na qira'at ya watsu a duniya, a makarantu, ya kasance kila a cikin islamiyyat akwai tsarin da suke da shi na koyar da ilmul qira'at haka domin ci gaban Alkur'ani a duniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.